Ya kasu kashi-kashi. Akwai lamiri mustatiru fihi wujuban, akwai lamiri mustatiru fihi jawazan, akwai lamiri munfasil, akwai lamiri muttasil, akwai lamiri kuma lil mu'annasi, akwai lil muzakkari. To yau za mu fara da ɗaya daga cikin lamiran. Al'amsilatu, abdamiru menene ma lamiri da Hausa tukunna?
Ɓoyayyen suna.
Abin da yake ɓoyayye na suna. Idan ka ce yana ina, kana ina, sai na ce gani nan. Gani nan ba sunana ba ne da aka raɗa mu. Waye kaza, na ce ni ne, ba sunana ba ne da aka raɗa mu. To wannan lamiri yana layin ma'arifa ko yana layin nikira? Shine abin da za mu duba yanzu.
Nikira ne.
To
Da kyau Muhammad. Sannu.
A wace makaranta aka gaya maka?
Ba ɓoyayye ba.
Ko gindin Ka'aba ne ƙarya ya gaya maka to. In kuma kintace kake yi to bari tukunna in ka karanta sai ka faɗa. Al'amsilatu misalai, sai na ce ana ni dai la ata'akkaru fi sabahi, ba na makara da asuba. To ni ɗin nan tun da ni kira ne, ni da ne magana ban san kaina ba ma tukunna. Zai iya yiwa haka?
Zai yiwu ba.
Na hannu na ariful wajiba, mu muna iya fahimtar abin da ya zama dole, mu zai zama ni kira? In zai zama ni kira a bayanin wannan, na hannu kalakana kun falola tusaddiquna.
Wannan fa
Ba a san wanda ya ba.
wannan abun ma'arufi ne.
Kaga ba a san wanda ya halicce mu ba kenan.
Wannan ma'arufi ne, wannan damirin ma'arufi ne. Dole.
In dai na hannu lamiri zai zama ni kira to ba mu san ma wanda ya halicce mu ba har yanzu.
Mun san shi.
Sai ce anta tuhibbul waɗana, kai kana kishin ƙasa. A nan abin da zai gaya mana a cikin bincike ana na hannu anta, sai anti. Tuɗi inal mu'allima, ke kina biyayya ga malama, ma aka ramal mu'allimu illa iyaka, ba mai girmama, eh? Ma aka ramal, ba mafi girmama malami, ba mai girmama malami illa iyaka sai dai kai.
Mu'allim.
To akwai lamiri wanda yake shi lamirin gaba ɗaya kaf ɗin ƙur'ani ko larabci baya zuwa sai a muhallin mafa'ulun bihi. Misali, yana nan gaba za mu zo, akwai iyaya, akwai iyana, akwai iyaka, akwai iyakunna, akwai iyahum, akwai iyaha, akwai iyahu. Duk irin waɗannan lamiran su kuma muhallinsu daban. Ya kawo misalin guda ɗaya a nan iyaka, kamar na suratul Fatiha.
Na huɗu.
Sai ce huwa muli'un bil la'ibi ko? Shi mai nacin son wasa ne, huwa lamiri ne, iyaka lamiri ne, anti lamiri ne, ana lamiri ne, na hannu wa anta duk lamirai ne. To abin da yake magana a nan sai ce Albasu.
Ai ba a gama da wa'annan ko an yi su duka.
An gama ma.
To bari in gama sai a maimaita. Ta'ammal yi la'akari fil amsalati sabiqati a misalan da suka gabata da kalimati kalmomin ana wa nahanu wa anta wa iyaka wa huwa, dukkanin waɗannan tajidu lahu la haka tajidu annaha zaka same su asma'un sunaye ne, amma suna tadullu yana nuni ala mu'ayyanin akan abin da yake takamaimai ma'arufun lana wanda yake ma'arifa ne gare mu sananne.
Wani hannu. Hiya.
Fahiya idan ma'arifa. A nan mu dai namu karatun da aka gaya mana ma'arifa ne kafin mu zo inda aka ce ni kira ne in an ce din. A nan dai abin da aka gaya mana ma'arifa ne. Wa iza nazarta, idan ka duba saniyatan kashi na biyu ra'aita zaka ga ba'dal asma'i waɗansu sunayen asabika da suka gabata ya dullu alal mutakallimi yana nuni akan shi mai maganar wa huwa shine ana. Idan na ce waye a nan na ce ni ne, sai kuma ka ce wannan ni ɗin da na faɗa na zama ni kira, to ni ɗin kaina ban san kaina ba ma tukuna. Hankali ko ba zai yarda da wannan ba.
A gwaranci ya shiga ke.
Kuma shi wanda nake gayawa ya san waye ana ɗin, ya san ba mu biyu ba ne ba mu huɗu ba ne, ni kaɗai ne. Kuma ni ɗin nan ya san ni ɗin mutum ne. Wa na hannu wa min ha daga ciki ma ya dullu akwai wanda yake nuni ala shakasi akan mutum al-mukhadib wanda ake wa bayani, wa huwa anta shine kai, wa anti da ke, wa iyaka da gare ka. Wa min ha daga ciki ma ya dullu akwai abin da yake nuni alal ga'ibi akan wanda baya nan, ai gairal mutakallim, ai ba shi mai maganar ba, wal mukhadib ba wanda ake magana ba, misal huwa kamar misalin huwa Wa kullu kalimatin, kowace kalma a nan in ka lura ta dullu tana nuni ala wahidin akan abu guda ɗaya min hazi salasa daga cikin wannan uku tusamma zamiran ana kiransu lamiri.
Shi.
Idan aka ce Allahu la ilaha illa huwa, to in mutum ya sa wa Allah wani mai addini, Allah ya ce wana ya ce wanan nan ko annabi ne, ya zama jahili.
Kaga iya nan ma magana ta isa. Iya la ilaha illa huwa.
Iya wannan lamirin, domin lamirin huwa babu larabcin duniya da zai gwama maka abu biyu a gurin.
To.
Abin da zai gwama maka abu ɗaya ne, babu wannan larabcin a duniya.
Huwa.
Sai ma da ya haɗa su gaba ɗaya saboda ƙudura irin ta ƙur'ani, ya ce inni ana Allahu, bayan ya ce inni, ya ce ana, ya ce Allahu, ya ce la ilaha illa ana.
Ya ce la ilaha illa ana. Eh.
Guda biyar mataki.
Fa abudni.
To ya kake so kuma? Ya ce ni kaɗai ne, ba mai tsara addini sai ni ɗin ni kaɗai. To kuma ya za ka yi tutiyar larabci kuma me za ka kawo kuma a gurin? Kuma ya ce fa abudni.
Hayya sa.
To wannan shine ɗaya daga cikin makasudin lamiri. Akwai wanda ke nuna guda biyu, akwai mai nuna ɗaya, akwai mai nuna uku, akwai mai nuna biliyon. Yanzu nan duk wanda muka yi magana yana nuna ƙwaya ɗaya ne. Ana, na hannu ne kaɗai ya shigar da wani, anta, anti, sai kuma iyaka, huwa, dukkan inda ya zo a cikin ƙur'ani yana nuna ƙwaya ɗaya ne. Sai ce alƙa'idatu saniya wa saba'un, ƙa'ida ta 72, abdamiru ɓoyayyen suna fa ismun shi ma suna ne, ma'arifatun, shi fa ba ni kira ba ne, wanda ya dullu alal mutakallim yana maka kwatance ne akan shi mai magana. Yanzu da mu Isa ya zo ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ma qultu ni dai ban faɗa musu wani abu ba illa ma amarta.
Ma amartani bihi.
To Allahn da wa suke ba da umarni? Shi kaɗai yake ba da umarni, saboda duk inda zaka yi lamirin Qur'ani na umarni babu inda Allah zai shigo da wani a ciki, shi kaɗai zai shigo da shi.
Kadai kadai. Ala lahul khalqu wal amru.
To ka gani halitta lahu din lamiri nashi ne, alkalqu wal amru, halitta da ba halitta umarni duk kayansa ne kawai. Wa kullu kalimatin, na da ba ya ce awul mukhadib ko wanda ake wa magana, awul ga'ib ko uslubin da yake nuna wanda baya nan. Wannan darasin ƙarami ne sai dai kuma da faɗin bayani.
Malam Sani ya ce ni kira ne ya ga ai abun ya riga da.
Kaga ba mu san Allah ma da ya halicci